Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Rabi'atu Salisu Abdulmumin.
Za mu gabatar muku da kunun gurasa.
Lalle. Yau kunun gurasa kuma aka zo mana da shi?
Kunun gurasa za a yi.
Ni dai tun ɗazu na kalli gurasa. Nan na zo na ga madara, na ga siga, na ga citta dai gashi har da gishiri. Ni dai a iya tunanina na san dai gurasa ana ci ne ko da miya ko da ti ko kuma haka banɗasho. To tun ɗazu dai na yi tunanin dai na yi tunanin dai so dai in mu ban miki wannan dai ɓangaren tukuna.
Eh. To yanzu dai masu kallonmu, ga mu da gurasanmu wacce take ɗanya. Wannan kuma wacce aka busar da ita, busasshiya. Wannan kuma dakakkiya. Wannan madaranmu, ga sukari, ga citta, ga gishiri.
Lallai. Sai za mu sha daɗi yau ɗin nan.
Eh to, masu kallonmu, ita wannan gurasa kamar yadda kuka ga banɗasho, to ba lallai sai banɗasho ake ci ba. Ana iya cinta da miya, a yi banɗasho, a yi kununta. Kuma ana iya cin gurasar fulawa kuma a ci ta alkama. Wannan da kuke gani gurasa ce ta fulawa, wannan kuma ta alkama. Wanda zai nuna muku za ka iya yin wannan kunun gurasa da gurasar alkama ko da gurasar fulawa, duk da wanda kai ɗaya ne, amma ta alkama ta fi riƙon ciki. Saboda haka sai mutum ya zaɓa ya tiƙa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa muku wannan gurasa ku ga yadda ake yin ta. Da farko dai za ki samu gurasarki ko wacce kike so, za ki yayyaga ta tuwon daban bayan daban. Kina ji na ko?
Na ji to, amma ni dai ita gurasa abin da nake son in tambaya.
Eh.
Za ka iya samun mai gishiri ne ko mai siga, a'a ko kowacce ka amfani da ita zai iya yi?
Eh to, wannan ai ya danganta da yanda mutum yake so. Kin ga wani baya cin gishiri, wani kuma sukari ne baya ci.
Eh. Eh.
Kin gane ni?
Na gane.
Wani kuma haka yake ci ba gishirin ma ba sukari.
Mm.
Saboda haka a gurin yin ta sai ka zaɓi abin da kake so sai ka yi. Ko gishiri ko sukari ko kuma duk haka.
Duk ɗaya ne dai. Mm.
Yauwa, wani kuma ba zai ci ma da madarar ba. Idan aka dama ta sai a zuba mata zuma.
A gara dai da madara. Eh, amma dai gara da madarar dai gaskiya.
Ku dama sarakan kwaɗai, ai kun fi so ku sa madara.
A gaskiya gara dai madarar.
To yanzu za ki kawo mana abin da za mu kwaɓa a ciki.
Mm, ke to shi kenan.
Eh. Yauwa, mai ɗan faɗi.
Eh, bari a ɗauko wannan ai zai yi ko?
Eh, zai yi. Sai kuma ɗan cokali da ɗan ruwan zafi.
Ok to.
To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu inda za mu nuna muku yanda za a kwaɓa wannan gurasa. Wannan dai ita ce niƙaƙƙiyar gurasanmu. Za ki iya niƙa gurasarki da citta da kanumfari in kina so, ko citta ita kaɗai ko kanumfari shi kaɗai, ko ki niƙa ta zalla. Yauwa. To in kika niƙa ta ko kika daka ta, dakan dai ya fi, in ta bushe a daka ta.
Amma ba ruwanka irin da ka tankaɗe ta haka?
Ba ruwanka da ka tankaɗe ta.
Ok, kawai sai dai ka amfani da.
Amma kana dakan kana tankaɗewa, za ka iya wannan saboda ka samu sauƙin daka.
Ok. Mm. Eh.
Amma ita ƙurus-ƙurus haka da girmanta ake cinta da ɗan ba wai luƙui-luƙui haka ba.
Eh. Eh, haka dai kai ya irin laushin nan sosai.
Eh, laushi sosai.
Mm.
To, masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Tana da auki, kina zuba ruwa tana daɗa tashi.
To amma ni shi ruwan zafin, na zafi za ka samu a ko kuma sai irin wanda ya tafasa haka a'a ko kuma mai ɗumi dai haka?
Eh. A wanda ya tafasa. Yauwa, to kin ga yanda ake zuba ta tana daɗa danƙarewa tana haɗewa?
Mm. Eh.
Eh, tana daɗa ƙaruwa, tana da auki ita.
Gashi nan fa sai kumbura take yi.
Eh. Ya danganta da irin ruwan. Wani yana son ta tsululu, wani kuma Ya fi son ta da ɗan Da ɗan kauri-kauri, to da kaurin dai ta fi gaskiya.
Da kauri ba?
Kin gani? Ruwan tafasasshe za ki sa. To miƙo min madaran nan. Masu kallon mu, wannan madaran mu ce?
A sa madarar nan ta jifa. Sai ina sa haka ɗanɗan.
A sa madara ta ji ko?
Eh.
Kuma masu kallon mu, ba sai lalle madarar gari ba, kana iya sa madarar ruwa.
Ya danganta da wadda kake so.
Ya danganta da Eh, ya danganta da wadda kake so.
In ta gari kake so ko kuma dai ta ruwa.
To, ana iya kai shi haka ba tare da an zuba sukari ba. Ana kuma iya sa sukarin mutum shi kenan ba sai ya sa ba. Masu kallon mu, ina fata dai kuna biye da mu yanda ake haɗa wannan kunun gurasa.
Gashi nan fa.
To miƙo min gishirin nan.
To. Lallai.
Kamar yadda kuka sani, in za a yi cincin akan ɗan sa gishiri saboda ya ba da ɗanɗanon sukari da gishiri. Haka za shi ma wannan in za a ci akan ɗan saka.
Amma yanzu idan kamar ba ka son gishirin, za ka iya barin sa kawai ka yi amfani da siga?
A ƙwarai kuwa za ka iya barinsa.
Yawwa.
Masu kallon mu, gata har an hanta mata. Wannan ya nuna mana gurasa ba sai lalle banɗashi ba. Mai da wannan ki ɗauko min tire ɗin nan. Ga shi dai abinci ne mai sauƙi kuma mai riƙon ciki. Musamman idan kika yi wa yara suka ci. To Rabia, ɗauko abin da za a zuba.
Mm. Okay.
Ni kuma bari in ɗauko wanda zan zuba miki da shi.
Yawwa.
A'a, har kin taho da cokali?
A me ake jira?
To, to ga shi nan. Kan in cika miki ki sha bacci.
A'a, ni dai ki zubo min. To. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Allah me?
Wato kin tuna min da wani Malam Musa mai gurasa da yana suna nake masa wulaƙanci. Ai yanzu koma za a je a daidaita.
A'a.
A tab ɗijan.
Ko ba komai kya ci gurasa.
Ai ba za ka gurasa take ba.
Kuma baki
Ga banɗashu. Ka ci da stew, ka ci da miya. To yanzu kuma ni ai wannan ya fiye min komai.
Kuma baki san wani abu ba.
Mm.
Za ki iya gurza kwakwa ki zuba a ciki.
Allah.
Allah kuwa.
A to shikenan ba mamuwa. Ai da na koma sai gurin Malam Musa.
Za ki yanka ayaba ki sa a ciki.
Duka dai?
Dukka kuwa.
Mm.
Za ki iya sa wannan dabinon, wannan inibin busasshe.
Duk a ciki.
Duka a ciki.
Ake da kawai bazancen nan.
Malam Musa ya caɓa.
Ah. Ai yanzu kuma zan a daidaita.
Ko ba komai kya dinga kawo min gurasar.
Ah, to kuma aikin jifa.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan abu namu ko kunu namu na gurasa. Yanzu ɗauko faranti, ɗauko min tire.
Ok to.
Saboda in kin je gidan Malam Musa, ki ga yadda ake shanya ita gurasar.
A gaskiya kam a nuna.
Idan masu kallon mu kuka samu gurasar ku, za a buɗe ta. Idan aka yi mata haka, aka ajiye ta, yawanci wannan tuwon yakan ba da matsala, ya ƙi bushewa da wuri kuma a samu matsala ta lalace.
Eh.
Idan aka tashi sai a yi mata haka, a bubbuɗe tuwon, shi ma a shanya shi daban. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da ni. Sai a buɗe, sai ki samu guri da yake ba ƙuda kuma ba ƙura, sai a baza ta a gurin.
Eh.
Kun ga idan sanyi ya zo kika yi abarki ba abin da za ta yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da Za mu gabatar muku da banɗashen gurasa.
Jamila Hamza Awwal. Banɗashe, Hajiya?
Banɗashe fa, Jamila.
Hajiya, ni da na zo in koyi girki.
Ah, banɗashe ba girki ba ne?
Gaskiya Hajiya, girki dai da za ka yi wa mai gida.
A a a a a. Banɗashe ai gurasan nan da kike gani.
Eh.
Akwai wacce ake sa mata bota, akwai mai ƙwai, akwai mai gishiri, akwai mai sukari. Kuma sannan meye ne yake sa ƙoshi? Ɗan sinadarin abin da za a saka, ko kifi ko nama ko kaza, ba wanda ba za ki iya sa gurasa ba.
To yanzu Hajiya, wannan wace iri ce, mai mece ce?
Wannan gurasa ce mai gishiri.
Eh.
Eh, mai gishiri ce, ba bota ba ƙwai ba komai. Kin gane ko? Amma akwai mai bota, mai ƙwai, mai har da madara ma ana sawa.
Na gane. Kuma ita ma duk ana iya yin banɗashen da ita?
Ana iya yin banɗashe mana, saboda kin san idan aka sa mata sukari, to za ki ga in kika sa mata ɗanɗanon banɗashe na gishiri, sai ta tashi abu daban.
Eh. Eh. To.
Kin gane ko?
Na gane.
Sannan kuma ana iya soya nama a mai da shi kamar yadda wannan abu yake ƙuli-ƙuli.
Eh.
Sai a in an banɗasha ta sai a zuba a ciki kamar yadda ake sa a soyayyen shinkafa, sai a dinga ci da gurasa.
To yanzu ga shi Hajiya, na ga karas a ciki, ga mai, ga wani abu, ga kuma ƙuli-ƙuli wanda aka niƙa shi da kuma wanda ba a niƙa ba.
Eh, eh, ƙwarai kuwa. Baki san ana sa karas a ciki ba ne?
To gaskiya ban sani ba ne.
A to, gaskiya masu kallon mu har kabeji ana sa, ana sa ƙwai, ana sa niƙaƙƙen nama, ana sa salad, ana sa gurji, ana sa albasa, ana sa wannan abu da ake kira radish, wani ja da ake amfani da shi yana da matuƙar amfani, sai a cire shi a tafasa shi a ɗaye bayansa, a yanyanka shi shi ma ƙananu ƙananu, sai a watsa a cikin haɗin banɗashen gurasa.
To. Eh. Eh. Kuma yana daɗi in aka saka?
A a a ai ina gaya masu kallon mu ne saboda a gwada a gani idan aka ci abinci ne mai kyau.
Ita ma gurasa kenan.
Ƙwarai da gaske.
Tana daga jerin abubuwan da za ka iya jera wa mai gida girki da shi kenan.
Ƙwarai da gaske. Wannan a gurasa ce, wannan ƙuli-ƙulinmu ne dakakke.
Yanzu waɗannan abubuwan kenan su ne wanda ake buƙata idan za ka haɗa gurasa kenan?
Ƙwarai da gaske. Ba abin da ba a sa mata. Za ki iya sa mata niƙaƙƙen nama, za ki iya soya nama ƙananu, ki soya su ki zuba a ciki kamar girman wannan. Sai a dinga ɗauka ƙananu ana ci.
Eh.
Za ki ƙwarai da gaske.
Shi naman kenan.
Za ki iya dafa ƙwai ki yanyanka ki saka a ciki. Za ki iya soya kifi shi ma ki saka shi a ciki.
Eh.
To kin ga dai ga gurasan mu.
Na ganta.
Wannan ƙuli-ƙulin mu ne. Shi ne ƙuli-ƙuli. Muka daka shi ya zama gari. Wannan garin ƙuli-ƙuli ne. Ga ɗanɗanon mu, ga gishirin mu. Wannan mai ne, man ƙuli-ƙuli. Sai karas ɗinmu, tumatirinmu, albasanmu da tattasanmu.
Tattasai.
Ba ki ce komai kan tattasan ba.
Gaskiya Hajiya, wannan tattasan ai yayi kyau, komai dai ya haɗu gashi na gani.
Gaskiya. Kin
Har na ƙagu ma na ga yadda ake haɗa wannan musamman gurasa ta musamman ɗin.
eh gaskiya yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kin ɗora min ruwan zafin nan?
Na ɗora.
Ya tafasa?
Ya tafasa.
To alhamdulillahi. Yanzu za ki ba mu roba, za ki ɗauko roba wacce za a haɗa.
To. To.
Kin san tana buƙatar abu mai ɗan faɗi da za a zuba ruwa a ciki.
Eh. To. Bismillah.
Sai kuma ruwan zafin.
Wannan ai za ta yi ko?
Ya za ta yi ƙwarai kuwa. Sai ruwan zafin.
Gashi. Je.
Yawwa to. Sai abin yanka, chopping board.
Ok to. Ɗaya ko guda biyu?
Ɗebo biyu saboda muna yi biyu biyu ya fi.
To.
Yawwa, yawwa Jamila, miƙo mana wuƙa.
To.
Ba ɗaya ba, guda biyu za ki ɗebo.
Bismillah.
Yawwa, masu kallon mu kuna kallon gurasa. Kana iya yi da tiɓeɓiya amma tiɓeɓiyan nan takan iya ba da matsala. Yawwa to. Miƙo, ɗauko albasa.
To, bismillah. Kenan gurasa kana iya yi da manya kenan ko?
Eh, amma manyan nan ba ta ba da yanda ake so. Yanka albasa.
To.
Ni kuma bari in yanka tomatoes. Yawwa to in kin zo rabin, ita kuma sai kar ki Wannan zaki bari sai na yi miki magana.
Eh. Tom, shi kenan.
Eh. Yawanci
Albasa kenan ba a so tayi yawa a ciki.
eh, ba a so ta yawa, amma tana wani baya son ma kwata-kwata albasa.
Eh.
Wani bai so gaskiya.
In kana buƙata dai kakan iya sawa.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wani bai son ya ci ta haka ɗanya.
Eh.
Yawwa. To wannan rabin ita ma wannan ki daɗa rarraba su.
Wa'innan wanda na gutsutsura ɗin kenan?
Eh, ki daɗa gutsutsura su.
Ana so a yi ta ƙananu kenan sosai.
Eh, ana so a yi ta ƙananu. Kuma wannan kuma za a yanka ta ita ma fatan. Ragowar kuma za a yanka shi fatan ɗin yankan tumatirin nan.
Ragowar albasa kenan?
Eh, masu kallon mu kuna kallo, yawanci in aka tashi cire yankan tumatir ba a son a cire hancin. Kuma sai ka gama haɗin abinka sai ka ga hanci.
Yana da matsala kenan hancin.
A gaskiya ya za a yi ka bar hanci a ciki?
Gaskiya kam.
Ya kamata a dinga cire hanci in za a yanka tumatir. Yawwa. Kin gama?
Eh, haka ai ta yi ko?
Eh, ta yi. To sai wannan kuma ita ki bari in gwada miki yanda za ki yi ta. Kin gani?
Eh. Yankan kenan ana yin kala biyu ne. Ɗaya a yi shi ƙananu, ɗaya kuma sai a yi shi manya.
Eh, kala biyu. Eh, wannan wanda za a jera mata ne in an gama.
Oh.
Ki dinga kai shi har ƙasa.
To.
Sai ki miƙon tattasai.
To. Idan na gama yankawa kenan.
A gashi nan kusa da ke, miƙon in yanka shi.
Eh. Shi ma dai ana masa yankan irin na tumatir kenan ko?
Eh, an yi masa yankan irin na tumatir. To shi haka ma ya isa.
Ba a sa shi da yawa kenan shi tattasan, ba a so yayi yawa kenan.
Eh, eh. Ya danganta tunda abu ne na kwalliya.
Eh.
Ina jin ku akwai farantin nan ɗan dogo da za a dinga jera shi a ciki. Ɗauko shi sai mu jera shi a ciki.
To bari a miƙo. Wannan yayi?
Yawwa, eh, yayi.
Ita gurasa kenan har jera ta ake yi, ba sai an zuba ta a kula ba.
A jera ta ake yi mana. Jera ta ake yi. Yawwa. To ina jin akwai gireta ko?
Eh, akwai gireta.
To ɗauko min ita. Yawwa, to bani karas ɗin can. Wannan ki ƙara ɗan daɗa yanyanka su.
Yayyanka ta?
Eh.
Shi karas ɗin ana gurza shi kenan.
Eh, kin san da yake ba dafa aka yi ba?
Eh, gaskiya.
Wani aka sa masa haka sai ya ji ya yi masa wannan tauri.
Tauri?
Eh.
Amma kakan iya sawa a hakan ko kuma dole sai ka yi giretin ɗinsa?
Kakan iya sawa in kana so.
In kana buƙata?
Eh, in kana buƙata kakan iya sawa. Yana da sinadari na gyaran ido. To masu.
Ai albasa ta yi haka ƙanƙantar ta ko?
Eh, ta yi. To. Yawwa, to. Kin ga sai a juya albasar ita ma a gefe.
Ita ma dai a gefe.
Eh, sai wannan ma ita ma a juye ta a gefe.
Ita kaɗai ce kenan ake ma yanka kala biyu. A yanka ƙananu, a yanka manya.
Eh. Karas ɗin ma za a iya masa yanka kala biyu.
Shi ma akan iya masa haka.
Ya danganta da yanda za ki nuna abincinki.
Eh.
To wayannan sai a ɗauke su sai mu haɗa abin gurasan. Kaga gurin ya cunkushe mana. Wayannan ma tafi da shi.
Wannan?
Eh. To masu kallon mu, kun ga yadda muka Yanyanka in kina son koren tattasai shi ma za ki iya masa haka. Wannan sweet pepper za ki iya masa haka. Ki yanyanka kayanki kala kala ki jera su, sai kuma ki zo ki ci gaba da aikinki. Ba ni ruwa da zan ɗan ɗauraye hannuna saboda hannuna dai a wanke yake, duka hannayenmu a wanke suke, amma kuma idan za ka yi harka ta abinci musamman irin wannan da hannu za ka saka, to ya kamata a kula da wanke hannu.
To
Wannan dai ruwan zafinmu ne.
ita gurasa kenan ana so a ringa jiƙa ta da ruwan zafi ko kuma kakan iya yi da na sanyi ma?
Eh, kakan iya yi da na sanyi.
Amma dai da na zafi?
Amma idan kika sa gurasa a ruwan sanyi, wani bin ana cin banɗashen za a ji ma taurin gurasar.
Eh.
Kamar musamman idan ba ta ranar ba ce turara ta akai. Saboda haka abin da ya fi dai a sa mata ruwan zafi saboda tayi laushi. Sannan kuma a saka ruwan zafin ki za ki ɗauki 'yar albasa ki saka a ciki saboda gurasarki ta dinga tashi da ƙanshi.
A cikin ruwan zafin kenan za ka ɗiba albasa ka saka.
A cikin ruwan zafinki. Eh, a cikin ruwan zafinki.
Ok.
Kina iya sa idan mai gishiri ce, in tafasa shi kika yi a tukunya, za ki iya sa mata sukari kaɗan a cikin ruwan idan ana buƙatar sukarin.
Eh. Idan mai gishiri ce kenan.
Idan mai gishiri ce. Kin ga idan kika zo
Da kowacce kenan akan iya yin banɗashen, ba lallai sai mai gishiri ba, tunda na ga fanni ne na gishiri.
da kowacce akan iya yi. Eh, ƙwarai da kowacce akan iya yi. Ki ɗauko mana farantin da za mu zuba a ciki.
To.
Masu kallon mu, ga ruwan dai namu. Idan kina buƙata kina iya tafasa ruwan da kori da albasa, sai ki zo ki ɗauko shi ki yi abin da za ki.
Don gurasar ta ƙara kyau a ido kenan, ta yi yellow?
Eh, sai ta ƙara kyau a ido. Kuma in ana cin ta za a dinga jin wani ƙanshi. An saba sanin banɗashen gurasa sai a ga ya aka yi kika yi wannan.
Eh. Banɗashe. Gaskiya za ta fita daban kenan.
Ƙwarai da gaske. To wannan dai ita ce gurasar mu. Za ki ɗauke ta ki sa ta a cikin ruwan zafin nan.
Ba barin ta zan ta daɗe ba kenan.
Eh, kar ki bar ta da eh saboda tafasasshe ne.
Ina sawa sai in cire ta.
Idan kin ji wani gurin da tauri, to sai ki kuma daɗa mai da ita.
Eh.
Sai ki ɗauko ta sai ki ajiye ta haka. Idan kuma kamar abu ne za a yi mai yawa, tire ɗin nan za ki cika. To wa'innan kayan duk sai kin sa su a ƙasa. Sannan idan tana da yawa duk sai kin sa su a ƙasa.
Idan tana da yawa kenan.
Kamar misali,
Eh.
ba ni cokali guda ɗaya sa shi a mai. Za ki ɗauko farantinki da zaki masa haka.
Eh.
Za ki barbaza karas ɗinki a ciki.
A maimakon ka fara sa ƙuli-ƙulin kenan.
Eh, a'a, karas ɗinki za ki sa.
Karas ake so a fara sawa.
Eh, ko duk abinki na vegetable, saboda idan kika zo kika ɗauko kika zuba wa mutum, za ki ɗauko da komai da komai, da ƙasa da sama komai ya ji.
Eh.
In ba haka ba sai a yi ta neman inda za a nemo ragowar a saka. Masu kallon mu, wannan ƙuli-ƙuli namu an riga an haɗa shi da ɗanɗano da gishiri da kayan ƙanshi. Saboda haka ba sai kin kuma sa wani gishiri ko wani abu ba. In dai kika haɗa shi kika daka shi da shi.
Ba sai ka barbaɗa ba kenan. Za ka haɗa komai da komai a cikin ƙulin ne.
Eh, eh, har da ɗan yaji-yaji barkono da su kanumfari.
Yana buƙatar barkono kenan.
Eh, eh, da su kanumfari za ka saka. In kuma baka saka ba ma, bar yajin jikin tattasan ya ishe ka.
Tattasai. Wannan kenan ita ma tana buƙatar ka ƙara mata ƙuli-ƙulin kenan, na ƙasa bai isa ba.
A masu kallon mu, kowacce in an saka sai an sa mata ƙuli.
Ai da na ga dangwala ake yi na zaci kawai in ka sa na ƙasan ka bar shi gaba ɗaya yayi kenan.
A'a, idan ka saka baka saka ƙuli-ƙulin ba kuma ai ita haka za a ɗauko ta ba komai a jikinta.
Ita dai tana buƙatar ƙuli da yawa.
Yawwa, yawwa, to sai ka saka komai da komai shi ma a sama. Saboda haka kin ga ba irin ni ban samu ba da yara suke ni ban samu ba, ni ban samu ba, to duk babu irin wannan.
Gaskiya dai kam. Kowa zai samu komai da komai da aka sa.
Kowa zai samu komai da komai da aka sa. Yawwa, to sai ki zo ki gyara bakin kwanonki.
Oh, har sai an wani goge?
A'a, ai gwara ki gyaggyara bakin kwanonki. Yawwa, to sai ki jejjera abinki.
Shi wannan kenan na jerawa ne in aka mishi yanka mai faɗi.
Eh, eh, to amma ai ba jera ba kawai ana ci da shi ake haɗawa mutum.
Ana cin shi.
Ci ya cinye shi. Yawwa, ita a haka.
A bar shi haka. Tumatirin baya buƙatar albasa kenan.
Eh, yawwa, to wa'annan ma duk kai su kicin. Yawwa. To, ɗauki ya kai su kicin. Masu kallon mu, wannan dai ita ce gurasan mu. Ina ta magana ba ki ce koma kina ta kallon gurasa.
Gaskiya. Ai gurasa ce.
To ɗanɗana, ɗanɗana.
To. Bismillah.
To fa. Bari in riƙe miki kwanon, na ga kina kokawa da shi.
Ai gurasa ce har na matsu ma in ji ta shiga bakina.
To ai ya kamata ta shiga bakin naki don ki faɗa in ji yaya ta yi. Yaya?
Ai ba a magana in ana ci. Gaskiya wannan gurasa kamar tare aka shuka da tumatirin da albasar da tattasan.
To, masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na banɗashen gurasa. A inda Jamila take tambaya shin gurasa tare ake shuka su da tumatir da tattasai? To ni kuma na ba ta ansa da tare suke fitowa a gonar santi.
Ai dama kullum gurasa ake yi.
Eh, a'a. Dama kullum gurasa ake?
Gaskiya saboda ta tafi da ni ta yi daɗi sosai.
A to masha Allah. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Jamila Hamza Auwal.
muke muku bankwana. Allah ya sake sada mu ya ba mu.